إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan wa musulmi, wannan nasiha ce kyauta ga musamman manya-manyan 'yan siyasar mu, musamman gwamnoni waɗanda suka shekara takwas takwas a kan kujera. Abin da sa na kira wata da nasiha kyauta, saboda abun yayi kama da nasiha, yayi kama da kuma jan hankali gare su. Na farko, duk mutumin da aka ce a state ɗinsa, a jiharsa, ya zama na ɗaya har ya shekara 8 a matsayin gwamna, a matsayin wanda shi kaɗai ake wa jiniya irin tasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi rai da lafiya, ya kwashe waɗannan shekaru yana mulkar al'ummar da yake jagoranta a gaba ɗaya jiharsa. Lallai ko shakka babu, Allah ya gama maka komai. Abin da ya shafi jiha, in dai ba mahandami ba ne kai, in dai kai ba ciki ba ne mai manta kyautar jiya, in dai kai ba wanda yake irin mutanen nan waɗanda Allah yake fushi da su ba domin rashin godiyar Allahnsu, to ko shakka babu, kai gwamna shekara 8, amma saboda kai ka kawo zulama duniya, ka dawo kana neman mukami na ƙasa wanda bai kai gwamna ba. Ka zo ana ta rigima da kai, ana ta cacar baki da kai, ana ta hayaniya da kai. Wani lokacin ka ga irin waɗannan mutanen, ka ga suna hayaniya da waɗanda sun fi su mutunci, sun fi su daraja, sun fi su ƙima a idan al'ummar da suke a jihohin nasu. Zai zama abin mamaki a matsayinka na gwamna ko a matsayinka na wanda ya shekara 8 yana gwamna, zai zama abin kunya sai a ganka an dawo ana rigima da kai akan kujerar sanata, wanda sanato ɗin nan sai an raba state ɗin gida uku sannan ka jagoranci constituency naka, ma'ana ɓangare ɗaya, domin duk state gwamna ɗaya yake da shi, sai mataimaki. Mataimakin gwamna kan wannan kamar ina jin safaya taya ne, kafi babu ne. Amma sanata da mutane ko ka ce, amma gwamna, in an ce gwamna a state ƙwaya ɗaya tilo ne kurin, babu na biyunsa. Amma duk state, duk jiha tana da sanata guda uku ne, kuma waɗannan sanatocin guda uku ko sun haɗa kansu su uku ba su kai ƙarfin gwamna ba, kai ko rabi. Amma abin da zai baka mamaki, mutum sai shekara 8 yana gwamna, a ƙarshen lamari ya zo yana rigima da 'yan uwansa 'yan siyasa da waɗanda suke shirin yi wa ko sun shirya yi wa mutane aiki. Mutane sun shirya zaɓar su a matsayin waɗanda za su yi musu wani aikin da shi wannan gwamnan ya gaza kai, ya gaza yi musu. Amma abin mamaki sai ka ga gwamna yana tada jijiyar wuya. Ai ni dai ban san wani ba, amma ni a matsayina na Sani Isa, a ce na yi gwamna shekara 8 in da neman sanata, gaskiya ƙarshen abin kunya, kar Allah ya nuna mun wannan rana. In yi gwamna shekara 8 in dawo sanata, na rantse da Allah kar Allah ya nuna mun wannan ranar, domin iya ƙarshen abin kunya kenan. Ka gama ka kai sama ka dawo ƙasa. A baka shiga cikin waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce la in shakartum la azidannakum ba, wala in kafartum inna azabi la shadid. Yo ka shiga cikin wala in kafartum inna azabi la shadid. Shi yasa za ga duk wani sanata in dai sai da ya gwamna shekara 8 sannan ya sanata, wala za ga hankali bukatarsa ba ta biya, hankalinsa baya kwanciya, baya cikin hayyacinsa, ganinsa za ka yi kullum kamar an jika tsimma a randa. Saboda me? Saboda duk yadda yake so ya yi, za ka ga sai ya ga abin ya kimar yadda yake so. Shi yasa da yawa akwai tsofaffin gwamnonin da sun je Senate, amma da suka lissafa suka ga abubuwan sun fi ƙarfin wannan, sun dawo takarar ma sun daina.
Zan buga misali da mutane biyu waɗanda su ne na sani ƙarara kuma 'yan jihata. Akwai tsohon gwamnan Kano, Dr. Malam Ibrahim Shekarau, akwai tsohon gwamnan Kano, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan dukansu sun yi gwamnoni shekara takwas takwas kuma sun je sun yi sanata. Amma a ƙarshe da kansu kowa ya dawo, ba wai ƙin zaɓarsu aka yi ba, kawai kowa ya dawo. Kai, Malam Ibrahim Shekarau ma sai da ya ci kujerar sanatan ya nuna baya buƙata, aka ɗauka aka ba Rufa'i Sani Hanga. To amma abin mamaki, a yau sai na ga wani daga cikin gwamnoni, gwamnan wannan garin Adamawa, sai na ga da shi da yaransa suna ta tada jijiyar wuya akan dole dole shi gwamna sai ya zo ya zama sanata. Har ma ana cacan baki da shi, har ma ana yar jefe-jefen maganganu da shi da wanda yake son zama sanata a wannan senatorial ɗin. Ka ko shakka babu, wannan abun kunya ne, wannan ci baya ne. Ka shekara 8 kana gwamna. Tambayar da nake so ne gwamnan Adamawa, wai a matsayinka na wanda ya shekara 8 kana gwamna, tsakaninka da Allah, menene ba kai wa 'yan constituency ɗinka ba kake tunanin sai ka zama sanata za ka yi musu? Wannan shi yake nuna in dai baka iya musu ba a matsayinka na gwamna, to sanata da kake so za ka zo ka zama, wallahi za ka zama ne don buƙatar kanka, ba don buƙatar 'yan constituency ɗinka ba. Jama'a, ku fahimce ni. Abin da sa na ce a fahimce ni, wanda fa state, wanda shine namba ɗaya a state, wanda ya fi sanatoci guda uku ƙarfi in sun haɗe, wanda in ba shugaban ƙasa ba ba mai power sa, wai shi ne fa bai sauka ba a yanzu yake rigima da wanda yake son zama sanata a constituency ɗinsa, a senatoriyarsa, a ɓangarensa. Kai yanzu don girman Allah, in ba gwamnan da yake ƙoƙarin wai ya gama gwamna ya da ya zama sanata, in ba ya raina mutanen da yake ƙoƙari ya jagoranta a matsayin sanata ba, kana gwamna, idan in ka zama sanata titi zaka musu, ko culvert, ko wasu ayyuka za ka yi musu, ko wani abu za ka yi na taimakon su na abin da ya shafi poverty, abin da ya shafi harkar cire su daga cikin talauci, ai ina jin kana gwamna ne kake da cikakkiyar power da za ka yi wancan aikin, amma ba ka yi ba, so kake sai ka da sanata. Kai ka san ƙarya kake. In ka dawo sanata, ka dawo ne don kai rubda ciki kan kuɗin constituency project. Tunda kana gwamna yanzu, kana son tukwicinka da zaka ci, da zaka yi ci da tashi a ƙarshe, kujerar sanata. Ka karɓa, ka je duk kuɗin constituency da aka baka, ka ci gaba da ciyar da iyalanka da shi da 'yan uwanka waɗanda suke zuwa alabaku mu samu wurinka. Kuɗin da ka tattara lokacin da kana gwamna, su kuma waɗannan naka ne, ka ci banza. Saboda haka zaka tara su ka taskace su a ƙasashen waje. To in ba haka ba, kai me za ka yi da maganar sanata? Me ba ka yi ba lokacin da kake gwamna sai ka zama sanata za ka yi shi? Ai kaga yaudarar kai ne. Da wannan muke ba wa gwamnoni shawara, muke jan hankalinsu, musamman irin su gwamnan Adamawa ɗinnan da ne magana a kansa da sauran gwamnonin da ake ta rigima da su kan kujerar sanata, da ku ji tsoron Allah, ku bar wa waɗanda suke za su iya taɓukawa al'umma abin da kuka kasa yi musu lokacin da kuke riƙe da kujerar gwamna. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama masu wadatar zuci kuma ta amfane mu duniya da lahira.